Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, ba wani dalili da za ku yi gardama ku ƙi yarda da abin da ake gaya muku. Mu 'yan boko, wa taɓa sayan littafin Muhammad Haikal, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a turanci? Wa taɓa sayan littafin wanda aka fassara na sira ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Hisham ko Ishaq ya fassara, na Gulam da turanci? Wa taɓa sayan littafin Ibrahim mutumin Faranshi, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wa taɓa sayan Martin Lings, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wa taɓa sayan littafin Annadawi da Muhammad mutumin India ko Pakistan? To littafan nan guda biyar ko guda shida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ɗan bokon da ke da ilimi a kansu ban da ni. Amma muna magana akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine cikakkiyar Alƙur'ani. Wai ɗan boko bai san addini ba. To ga malaman ba san addini ba. Tun farkon duniya, wane ne shugaba? Shaiɗan? Jahili? To a aljanna akwai shugabanni guda biyu. Akwai babban shugaba Allah subhanahu wa ta'ala, sai Annabi Adama alaihi salam, sai Iblisa. To ku je ku san wannan bambancin. Sannan sai ku yo ƙasa, ku fara daga Annabi Nuhu alaihi salam. Ku je ƙarshe, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba Abu Jahal ne. Akan mi? Iya larabcinsa. Da kuma Ƙuraishawa masu bauta ma duniya da dukiya, jahilai suna bin su akan duniya da jahilci. Sai ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iqra bi ismi rabbikal ladhi khalaqa, ya fara da science, aiki na halitta. To wai mu ne da muka san abin da Ƙur'ani ke magana a kai, wai mu ne kuma ba a so. To mu 'yan boko mun san asirin juna. Malaman zaure da wanda suka je suka yi university ta musulmai ba san asirin ɗan boko ba kamar yadda muka sani a university. To ba ɗan boko da ya san addinin musulunci, amma akwai waɗanda suka san addinin musulunci, ba a san su, ba a magana da su, don saboda su ba su lasar tsuliyar kowa, ko kuma su je suna ma wani mutum sujada. Cewa muka yi ba mu hi kowa ba, amma a zo a gwada ilimi a yi aiki da shi kamar yadda muke yi a asibiti. Ba mu da girman kai likitoci. Kowa sani ya zo ya ba da gudunmuwarsu a warke, amma banda rayuwar musulmai. Rayuwarmu rayuwa ce ta ƙarya, ta jahilci da girman kai. Wallahi ba inda za mu je sai mun aje Ƙur'ani gehe guda. Ba inda za mu je sai mun aje Ƙur'ani gehe guda. Ba inda za mu je sai mun aje Ƙur'ani gehe guda. Mun ce ba shakka wannan lokaci yanzu ba lokaci ne na Alƙur'ani ba. Ka riga ka san Alƙur'ani ta ilimin boko, to ka zo ka bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi aiki da ilimin da kake da shi. Ba shakka duk wani likita wanda bai je ba ya yi shekara guda yana koyon yadda ake ganin marasa lafiya, wallahi ba za a bar shi ba ya ga marasa lafiya. Ba za a bar shi ba in baka je kai housemanship ba. Ba za a barka ba. To mu dawo mu sa a rayuwarmu gaba iliminmu akan aiki ga marasa lafiya. Assalamu alaikum.